Idan mace ta ce za ta kira ka a waya, ba za ta kira ka ba. Mata suna da wayo. In fact, mu hankali muka fi su, amma sun fi mu wayo. Na sha gaya muku, a psychology akwai abin da ake nufi intuitive. Wani kalma ne wanda ana haifan mata da wayo. Mata suna da wayo. In ta ce za ta kira ka, ba ta kira ka ba. Bari zan kira ka zuwa, ba ta kira ka ba. Ta sa maka anticipation. Wani method ne da mata suke amfani da shi. Bari zan kira ka, ba za ta kira ka ba. Ta san cewa hankalinka zai tashi, za ka ringa tunaninta. Ita kuma mace kullum ƙoƙarinta idan kuna soyayya da ita, yadda za ta saka tunani ka ringa damuwa da ita, tana ganin call naka. Ko da tana son ka, za ta ringa call ɗinka ka kira, ba za ta ɗauka ba. Ita dai damuwanta, kuma duk ran da baka kira ba hankalinta zai tashi. Ita damuwanta ka kira ta, saboda ta san cewa ita mace tana son namijin da yake chasing ɗinta, wanda yake binta, ke binta. A ce kullum kana binta. Ran da ka daina hankalinta zai tashi. Ka gane? Idan mace ta ce tana kira ka, me ya kamata ka yi? Me ya kamata ka yi idan mace ta ce za ka kira ka? So, kamar yadda na gaya muku, mu professional relationship coach, in kana da ilimin female psychology, in fact, idan kana da games, idan ta ce bari za ta kira ka, ka ce okay, okay, ɗaya, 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 tsaya, bari zan kira ki. Kar ki damu, zan kira ki zuwa ƙarfe 4. Sai ka ce kai ma ka sa mata time, ka ce za ka kira ta. In time ɗin yayi baka kira ta ba, hankalinta zai tashi. Ka playing ɗin emotions ɗinta, ka touching emotion, ka ce kai ma za ka kira ta, ce za ka kira ka, baka kira ta ba. So ya kamata a ce wato ba, idan kana neman mace baka da female psychology, baka da hikima, za ka ringa yin blunder. Za ka yi kurakurai because su mata, kamar yadda na gaya muku, ana haifansu da wayo. Bayan apart from ana haifansu da wayo, kuma suna samun wayonsu. Ƙanin babanka ya kira ta, yayanka ya kira ta, ƙaninka ya kira ta. In tana da kyau, a sati za a ga an kira ta sau 10. Wani sati a wata tana da saurayi guda 40 a ciki ta ware. Wannan ya kira ta da yanda yanayin da ke magana, wannan ma yanayin yanda yake. Kowa ta gane yanayin yanda maza suke magana. Daga nan take samun wayonta. Apart from ana haifanta da wayo. So again, 'yar shekara 15 za ta iya fin ko ɗan shekara 16, 'yar shekara 16 za ta iya fin ɗan shekara 35 wayo wanda bai da female psychology. Wanda bai da mai female psychology zai beating ɗin mace ko 'yar shekara 100 ne. Saboda mai ya riga da ya fahimci mace. Because idan kana so ka zama mai wayo, ba wai za ka ce kana da wayo ba ne, za ka nuna baka da wayo. Sannan ka gane mai wayo, ka san yadda za ka destroying na game nashi. Amma in ka nuna kana da wayo a gun mutumin da yake da wayo, ba za ka, zai gama da kai saboda zai gane cewa kana da wayo. But za ka yi behaving kamar kai baka da wayo ne in order to understand him way, ka fahimce shi da kyau. So at least ba don komai ba ne nake samun time in ringa karantar da ilimin female psychology. Ba don komai ba saboda abun da muka rasa a society namu, za ka ga rashin fahimtar mace ya sa ga yawanci maza suke sake mata. You understand? Abu kaɗan mace in ranta ya ɓaci za ta iya cewa ba ta son ka, amma ba har zuciyarta ba ne. In ka fahimta, za ta iya cewa kai kana managing ma ni ba kai ma za, amma ba har zuciyarta ba ne. Da zarar kalma zai iya canja maka ra'ayi ka sake mace, to komai ma zai iya canja maka ra'ayi. In dai za a iya controlling ɗinka da kalma, to za a iya controlling ɗinka da komai. Kalma bai kamata as a man na ce namiji ya kamata ya zama, mace tana son namiji wanda yake emotional unavailability, emotional control, wanda baya bayyana haushin shi, baya mita, sai dai yayi a aikace. You understand? Baya magana. Duk mutumin da baya magana abun tsoro ne sosai, sai dai yayi magana ɗaya. Amma in ka zama kana magana, kowa ya san ka. In fact, waye zai yarda da kai ma baka da sirri? You understand? So ya kamata ka san wannan. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina. Danna subscribe. Allah sa mu dace.